To gaskiyar magana, akwai matsaloli da yawa a jihar Gombe. Na rasa ƙyashi ne, a'a baƙin ciki ne, a'a ko kuma mu matasan ne kanmu ba mu san ciwon kanmu ba, ko ba mu san ya za mu yi ƙwata wa kanmu 'yanci a gurin su irin iyayen gidanmu na siyasan nan ba.
Assalamu alaikum masu bibiyar kafar yaɗa labarai ta Arewa Village Media, muna muku barka da warhaka a cikin shirinmu na Juma'a mai kyau. Kamar kullum ma, yau ma mun samu baƙuncin wani bawan Allah inda ya zo ta cikin shirin Juma'a mai kyau, za mu so mu ji sunansa.
To, sunana Anas Adamu Falala, wanda aka fi sani da Anas Ɗan Falala.
To Malam Anas Adamu Ɗan Falala, a baya an san ka a harkan gwagwarmayar siyasa, a yi faɗi can, a je nan, a dawo nan. Bayan wasu shekaru ko watanni za mu ce ka yi shiru, ya abun yake ne?
To, a shirun nan kusan in ce ya kama kamar in ce na dole ne. Na farko, mun tsaya ne mun zuba idanunmu muna kallon yanayin jujjuyawar lamura a harkokin da ya shafi siyasa a jihar Gombe da ma Najeriya gaba ɗaya. Hakan kuma ba zai rasa nasaba da na farko, a jihar Gombe idan ka kalla, wanda yake jam'iyyar adawa shi ba ta ma tashi ake ba, saboda jam'iyyar kanta a yanda nake kallon ta ba ta shirya wa adawan ba. Sannan in ka dawo ita kuma jam'iyya mai mulki, ita ma da ita da ɗan adawan babu bambanci. Wayanda suke cikinta ko dai ba sa kuka amma ba sa raha. To wannan nan yanayin ya sa gaskiya siyasar jihar Gombe ta zama mara tabbas. To wannan dalili ya sa a irin gwagwarmayar da muka yi, faɗi tashi, an shiga nan, an fita nan, a yi wannan harkokin da sauransu, ya sa dai muka tsaya muka yi zuru muna kallon abubuwan da suke faruwa. A mu ɗan jira mu ga yanayin lokacin siyasar, tunda da ɗan saura yana karatowa, mu ga inda ya kamata mu karkata.
To Malam Anas, ya kake ganin aka ci gaba da tafiya haka daga nan zuwa zaɓen da ake dosa na shekara ta 2027?
To a gaskiya akwai ƙalubale da yawa a gaban matasanmu na jihar Gombe. Lura da irin mu matasa da muke da zeal ko kuma ra'ayi dangane ga al'amuran siyasa da fatan kawo sauyi a jihar Gombe. Al'amura suka ci gaba da tafiya a haka ana durƙusar da matasa. Domin idan ka lura tafiyar jihar Gombe a layin siyasa, gaskiya an samu cima baya a harkokin matasa ba kaɗan ba. Lura da matashi zai ɓata tsawon shekaru yana tare da ubangidansa, na farko yana koyon siyasa, na biyu yana ba da dukkan wani strength ɗinsa da yake da shi da gudunmawan da zai bayar na kowane hali domin ya taimaki ubangidan. A yayin da ubangidan ya samu ya yi succeeding, sai ka ga cewa ya manta kaman wannan yaron nasa ba wai shi ya masa wannan ɗawainiyan ba, ko kuma bai san ma me ya yi a baya ba. Ƙarshenta sai ka iya ganin ma wasu sai suke zuwa daga waje su zo suna mora. To wannan abun gaskiya ya mai da siyasar jihar Gombe ba. Kuma in ka lura sauran jihohi yanda ake siyasa, gaskiya yanda ake tafiyar da al'amuran siyasa ta ɓangaren romon dimokuraɗiyya wa matasa, gaskiya a wannan ɓangare jihar Gombe ta zama cima baya.
To Malam Anas, masu kallon mu da bibiyan mu za su san wani ɓangare kake a siyasan, ganin cewa tun zaɓen da aka yi na shekara ta 2023 an ji ka shiru.
To a gaskiya duk wanda ya sani a baya siyasar da muka yi muna jam'iyyar PDP, sakamakon a ɗan sauyi da aka samu bayan gabatar da zaɓen cikin gida, wato primary election da aka yi a jam'iyyar PDP, lamarin ya mana ba daɗi, kowa ya kama gabansa, muka tafi muka ɗauki a Honorable Kamisu Ahmad Mai Lantarki. Ya neme mu, muka zo muka zauna da shi da wasu alƙawura da abubuwa dai da ba za a rasa ba na siyasa. Muka yi agreement kuma muka ɗauki wannan tafiya, inda muka shiga, zan iya cewa mun shiga ward 110 da muke da su a jihar Gombe. Ba in lungu da saƙo da ba mu shiga ba domin tallan wannan bawan Allah, social media platform, a ƙungiyoyi na matasa, taro da yawa. Ni ɗin nan da nake ma magana, ni ne sakataren wata ƙungiya da muka yi, Putting Gombe First Project. To mun shiga lungu da saƙo mun tallata wannan haja ta shi wannan ɗan takara, kuma alhamdulillahi mun yi iyakan iyawanmu. Nasara daga wurin Allah take, Allah bai mun yi nasara ba.
To amma kwalliya ta biya kuɗin sabulu kenan ko kuma me ce?
Gaskiya kamar zan ƙarasa maganar da kace an ji ni shiru. A halin yanzu a wannan tafiya tamu, lura da yanayin abubuwa da suke tafiya da yadda jam'iyyar NNPP ta zama mara alƙibla, ya sa a musamman a jihar Gombe, ya sa muka ga cewa to mu dai gwamnati ba tsarin yadda take tafiyar da gwamnatin ta har yanzu ni ban gamsu da tsarin ba, saboda ban ga ci gaban da nake tsammani daga gare ta ba. Na zaɓi har yanzu in ci gaba da adawa. To amma adawar na koma jam'iyyar PDP. Jam'iyyar PDP, although zan iya cewa ni yanzu baƙo ne a cikinta.
To amma na ma dai in fact abin da ya sa na ɗan ja baya ina kallon abubuwan da suke tafiya shine, na farko, a waccan tafiyan da muka yi, shi mai gidanmu Kamisu Ahmad Mai Lantarki ya mana wasu alƙawura wanda bai cika mana su ba. Duk da a ce ba a kai ga nasara ba, ko akwai irin kyaututtuka ko wasu abubuwa da ake ba wa waɗanda suka sha wahala, ya mana alƙawura ba su samu ba. To kawo yanzu ya zo ya neme mu, mun yi zama da mai gidanmu, an haɗa mu phone call da shi mun yi. To ya ce akwai zama da muke da shi da za mu yi da shi da sauransu. To gaskiya mun zaɓi mu tsaya a baya mu ci gaba da kallon abubuwan da suke tafiya, ba za mu shigo da ƙarfin ba har sai mun san matsayarmu. Na farko mun gane cewa eh, mun zauna da shi babali, ba za mu yi wahalar banza da muka yi irin a bayan ba, domin mun sha wahala. Kowa ya san irin gwagwarmayar da muka yi a cikin Gombe State da ma lunguna da saƙo na jihar Gombe. Da shi yasa muka ce to lalle ya kamata ita siyasa ana yin ta dan lada ne, dan la'ada ne ba dan lada ba. To saboda haka ya kamata mu ma mu san ina muka dosa. Idan za ka yi ta wahala a siyasa, ka san wanda ka yi wa ya sani kuma ya nuna maka ya yi appreciating. To wannan dalili ya sa muna jam'iyyar PDP a halin yanzu, amma dai har yanzu ba mu kai ga fara wasu activities ko tallan wani ɗan takara ba, domin cewa sai mun san stand ɗinmu a cikin tafiya.
To daga ƙarshe, wane kira za ka yi ga matasa ko jan hankali ganin sun guje wa irin abun da ya same ku a shekara ta 2023, ganin an cimma abun da ake nema?
To a gaskiya ka san komai yakan in ka yi shi sai ka ƙara ilimi a kansa. To gaskiya a fita da nake yi zuwa a harkokin gwagwarmaya wasu jihohi, na karanci abubuwa da yawa dangane da siyasa. Na ga matasa sa'anninmu ta yanda suka amfanu da wannan harkoki, ko da ɓangaren social media kawai mutum ya riƙe, ka ga wasu sun ci gaba sosai. To ballantana wanda zai zo ya haɗa, zai yi siyasa a zahiri, zai yi a yanar gizo, ko ina ana damawa da shi. To gaskiyar magana akwai matsaloli da yawa a jihar Gombe. Na rasa ƙyashi ne, a'a baƙin ciki ne, a'a ko kuma mu matasan ne kanmu ba mu san ciwon kanmu ba, ko ba mu san ya za mu yi ƙwata wa kanmu 'yanci a gurin su irin iyayen gidanmu na siyasan nan ba. Na rasa daga ina matsalar take sa harkokin ba sa ci gaba yanda ya kamata. Domin mun sha wahala, in ka ɗauko tun daga zamanin shi mai girma Ibrahim Hassan Ɗankwambo, yanda aka sha wahala tun a wannan zamanin nasa, kawo shi Gwamna Inuwa Yahaya na yanzu, wanda a kansu ne aka zance social media ta fara trending, abin ya fara aka fara mai da hankali a kansa. A sauran jihohi za ka ga cewa an ɗau social media a matsayin wani backbone na siyasa ma da yanda take tafiya. Amma a jihar Gombe abubuwan ba haka yake ba. Social media za ka ga a cikin jam'iyyu ana mentioning ɗinsu, amma ba ta da office nata wanda ake iya mata budget a duba meye ne buƙatunsu ko me ya kamata a yi. Kuma jam'iyyun nan a yanzu in ka cire social media, ayyukansu da irin promoting na abubuwan da suke yi daga shugabannin zuwa na jam'iyyar adawa zuwa masu mulki, za ka ga cewa aikin nasu zai zama ba a ma san da shi ba. To amma za ka ga an inda suka ci gaba ana ware kuɗi, ana ware ofis mai kula da wannan harkokin da sauransu. Ana sanya matasa a cikin harkar domin a rage wa mutane zaman banza da rashin aikin yi. In ka lura jihar Gombe, major problem da muke da shi a halin yanzu shine gaskiya rashin aikin yi a gurin matasa.
To menene saƙonka na ƙarshe ga al'ummar jihar Gombe?
To saƙona na ƙarshe ga al'ummar jihar Gombe shine a zaɓe na ƙaratowa. 'Yan siyasar mu na jihar Gombe, musamman aka zo wannan regime da za a iya cewa na canjin gwamnati, kowa yakan fitowa, za mu samu 'yan takara kaca-kaca daga ko'ina. To lalle abubuwan da suka faru a baya ya kamata su zama mana darasi. Duk wanda zai shiga harkar siyasa a halin yanzu, ko kuma in ce zai kada ƙuri'a, ya san waye zai zaɓa. Domin ba gidan da ban san zan iya cewa a jihar Gombe wannan canji na siyasa da aka samu bai taɓa ba. Saboda har ga Allah in ka lura da masu amfana da masu kuka, masu kuka su suka fi yawa. Saboda a gwamnati da an sani wanda suka yi gwamnati, indai ana gwamnati, ko da ɗan adawa na kuka, ɗan gwamnati murna yake yi, saboda su sun san ana yi da su. To amma fa a zahirin gaskiya a yanzu ba haka take ba. Domin mu yanzu in ce maka mu da muke ɓangaren adawa bacci muke muna kallo. Domin adawa da take cikin gida tsakanin jam'iyyar da 'ya'yanta da suka sha wahala da faɗe-faɗen maganganun da suke yi, sai dai mu kalla mu yi dariya. Saboda mu gaskiya su suke mana aikin da ya kamata mu yi a mazauninmu na 'yan adawa ma.
Masha Allah, muna godiya.
Na gode.